Sai ita Kwankwasiya da ke kamar musulman siyasa ce. Allah ya taimake mu, hukuncin mu na kotu ran da aka ba Abba suka ƙwace mana zaɓe, ran Juma'a aka ba mu. Ran da ma aka kore su a ƙara ran Juma'a ne. Ran da ma aka ce Ganduje aji ake su yi ma ran Juma'a ne. Saboda haka mu Juma'a ce babbar rana kenan a gurin mu. Duk mai rigima da wurin Juma'a za mu ga bayan sa.
Ana cewa Ganduje ne kawai ya rage ma Kwankwaso ya ja ku ku shiga APC. To Gandujen da ya yi murabus, yaushe kenan za ku shiga APC yanzu?
Ci aka yi shi ya rage Kwankwaso, Ganduje ko? Kaga ba Ganduje ne rage Dungura ba. To kaga wannan tambaya Kwankwaso zaka ba ni ba. Gaskiya dama mun sa ran haka, ko ya murabus ko a kore shi, ko ma bayan an kore shi a ɗaure shi, saboda gaskiya mu a tarbiyyar mu mai zai cin amana ba da tozartar da amana.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa. Ku NNPP ya kuka ji da wannan murabus na Ganduje?
To mu daga ɓangaren mu muna ganin kamar ba murabus ne ba, kawai an tilasta masa ne saboda nauyin laifuffuka da ya aikata, wani yana da alaƙa na rashin ƙwarewa, na rashin sanin makama aiki, na kuma cutar da dimokuraɗiyya a siyasance. Domin akwai abun da Ganduje yawan da ni kaina sai nace to shi wannan maƙiyin Tinubu ne ko kuma maƙiyin dimokuraɗiyya ne? Bisa al'ada duk lokacin da za a ƙaddamar da ɗan takara ko za a ƙaddamar da kamfen, ana jira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da jadawali da lokuta da kuma lokacin da ya kamata a yi. To babu wannan ko ɗaya daga cikinsu, amma Ganduje kama hannun Tinubu a tsakiyar birnin tarayya Abuja ya ce ya ƙaddamar da takara, ba shi da opposition, shi ne ɗan takara a 2027. Kaga a nan ma ya ci amana constitution ɗin ƙasa, ya ci amana dokar hukumar zaɓe, ya ci amana yan jam'iyyar APC, domin ba haka suka zaɓo shi ba, haka aka ce zai yi ba. Sannan na biyu, bayan wannan sai kuma tsallakawa wani yanki na arewa maso gabas ɗin Najeriya, ya je ya sake kaddamar da Tinubu. Kuma abun mamaki, mataimakin Tinubu nan daga wani yanki fito ce, amma babu shi a 'yan takara nan. Kaga wannan haɗa husuma ne, haɗa tarzoma ne, kuma haɗa gaba ne a cikin siyasa. Muna ganin irin wannan duk da ba fatin mu bace, amma akwai takaici mutumin da yake ganin ya tara shekaru, ya tara ilimi na siyasa, amma kuma yana wani abu wanda yake bai da alaka da irin wannan abun da yake sa da zai yi. Dole akwai damuwa, akwai tashi hankali.
Honorable Dungura, wasu za su ce karamar hukumar kuɗe da Dr. Ganduje, rasa wannan mukami da ya koko ajiye wannan mukami da ya yi ba asara ba ce ba ga karamar hukumar ku da jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya, yanzu misali ba a ɗauko wani daga Kano ba?
Ta in ba don wannan nasaba ba, don me zan ce na ji haushi, don me zan ce na damu, don me zan ce bai kyauta ba, don me zan ce yayi ba daidai ba? Ai ka san duk mutumin da ya ki faɗin gaskiya, to ita kuma gaskiya ba ta kasa aiki a kansa ba. Shi sa kaga muna ƙoƙari muna kiyayewa, ko da muna adawa, ko da muna rigima, ko da muna wannan bambancin siyasa, baya hana mu faɗa alheri, domin muna so mu samu alheri a gaba.
To amma shi Dr. Ganduje lokacin da yake gwamna ya naɗa ka, ya baka mukami, wannan bai isa ma dalilin da zai sa yanzu ka zama cikin mutanen da za su yi ta bacin ran cewa ya ajiye wannan mukami ba haka?
To ai cewa ya zai je nemi lafiyarsa. Ka gani da kai sai mu haɗu yi masa addu'a Allah ba shi lafiya an haka ne.
To wato kuna da tababa kenan tun da ka ce haka ne.
To ai ni gani ne ba yau ya fara yin lafiyar nan ba, ba yau ya fara shugabancin nan ba, ya za a yi ranar ɗaka, ranar Juma'a, ranar yan Kwankwasiya? Kasa ita Kwankwasiya da ke kamar musulman siyasa ce. Allah ya taimake mu, hukuncin wani kotu ran da aka ba Abba suka ƙwace mana zaɓe ran Juma'a aka ba mu. Ran da ma aka kore su a ƙara ran Juma'a ne. Ran da ma aka ce Ganduje aji ake su yi ma ran Juma'a ne. Saboda haka mu Juma'a ce babbar rana kenan a gurin mu. Duk mai rigima da wurin Juma'a za mu ga bayan sa.
To Honorable Dungurawa, kenan yanzu misali da
Abia kuma an tabbatar da ɓangaren Kwankwaso su suke da jam'iyya. Kaga wannan Juma'a Allah ya mata albarka. Mun muna sanar Juma'a Allah da.
To Honorable Dungurawa, dama ana cewa idan har Ganduje ne kawai ya rage ma Kwankwaso ya ja ku ku shiga APC, to Gandujen da ya yi murabus, yaushe kenan za ku shiga APC yanzu?
To ai ka gani cewa kai shi ya rage Kwankwaso, Ganduje ko? Kaga ba Ganduje ne rage Dungura ba. To kaga wannan tambaya Kwankwaso zaka ba ni ba. Ka je yaushe zai shiga ko yaushe ba zai shiga ba.
To ganin cewa kamar kana cikin jigajigan Kwankwasiya tun da kai ne shugaban NNPP din a Kano.
Ba ni makaho ne, duk inda Kwankwaso ya ne zan tafi. Ina ranar da wannan magana sai na duba irin taka. Bayan na yarda da imaninsa, na yarda da hankalinsa, na yarda da tunaninsa, kuma na tabbatar Kwankwaso alheri ne ga al'ummar jihar Kano.
Sai na je ina tunanin wani zai kai ni wani guri da sha wahala. Ai idan wuta haɗa ga yana faɗa ni ne na biyu, saboda na yadda da ba zai shiga da mu wuta zan ta cutar da mu ba.
Yanzu kenan misali idan ya ce ku tafi APC tun da Ganduje ya tafi, za ku ranka ya ku tafi?
Ai mu makafi ne na gaya maka, ba mu cin gardama. Duk abin da ya ce mun shi zamu. Saboda mun tabbatar masoyin Kano ne lamba ɗaya. Masoyin al'ummar jihar Kano ne lamba ɗaya. Saboda haka ba zai cutar da mu ban Allah ya.
To a ƙarshe, kamar yanzu wannan wato murabus na Ganduje, me yake nufi ga magoya bayan ku na 'yan Kwankwasiya?
To mu gaskiya dama mun sa ran haka, ko ya murabus ko a kore shi, ko ma bayan an kore shi a ɗaure shi, saboda gaskiya mu a tarbiyyar mu mai zai cin amana ba da tozartar da amana. Abinda muka yi Ganduje, muka yi aikin gayya, muka kawo shi a gwamna, ya tsaya zaɓen bai ci ba, ya tsaya takarar firamaren gwamna bai ci ba, ya tsaya na sakandare bai ci ba, amma da aka zo mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso sai kama hannunsa ya sa mai albarka duka ɗaya, sai ga ya ci zaɓensa da wanda aka tsaye duka ba wanda ya faɗi. To da haka da ya zo ya ci giyan gwamnati kuma ya ga ƙoshi, sai fara fasa tangaraye da ƙofofi da taguna, yana cewa ina wani ba shi ba. To alhamdulillah, ƙarshen cin amana gashi nan ya zo. Na tabbatar ba abin da Ganduje yake ciki ila dama, domin yana son harkar ta siyasa, amma yanzu ba shi da abokin yinta. Tinubu ya kwashe mai albarka, Kwankwaso ya juya masa baya. Mu da muke adawa da shi, in mu gan shi ma gani muke ma wannan mutum wani iri ne ne, saboda abubuwan nasa sun wuce hankali, abubuwan nasa babu daɗi.
Amma Honorable Dungurawa, idan yanzu kamar shugaba Tinubu ya ayyana shi a matsayin wanda zai ba shi takarar mataimakin shugaban ƙasa ko wani babban mukami haka, anya wannan murnar taku za ta kai ga ta nisa kuwa?
Yanzu kai, yanzu mutumin da aka baka tuman jam'iyya aka ce shi za a ɗauko a bawa mataimakin shugaban ƙasa, in dai ba Tinubun abu aka juye shi ba, ko kuma ana mai, ko kuma ana gasa mai gyaɗa a ka, in ba haka ba za a yi wannan tunanin kai ma da kake wannan tunanin.
Honorable Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, muna godiya sosai.
To fa wata sabuwa yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lalle wannan kora da aka yi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lalle wannan abun ya ba mutane matuƙar mamaki, ganin cewar lalle wannan watan da ya gabata, idan ba ku manta ba, an yi wani babban taro a jihar Gombe. Wannan taro da aka yi kuma a jihar Gombe, lalle an ga irin abubuwan da suka faru. Wasu abun ya musu daɗi, wasu kuma abubuwan da suka faru lalle bai musu daɗi ba. Inda shi kanshi Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar shekara ta 2007 lalle sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle shine zai zarce, inda ya nuna kwata-kwata ba sa tare da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. To sai kuma ga yau shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi kuma ya buɗa mashi ƙasa a ido, inda ake hangen ya mishi korar kare a wannan makami da aka bashi a wannan jam'iyya, inda kuma wasu suke ganin cewar lalle ba korar kare ne ya mishi ba, ana hangen cewar kila ya cire shi daga wannan mukamin ne domin ya ƙara mishi wani matsayi. Har dai yanzu shi kan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai fito ya wani cikakken bayani ba, amma dai duk da dai ya ce lalle abin da ya sa ya aje wannan aiki shine inda ya ce lalle rashin lafiya ce take damunsa, zai je kuma ya nemi magani. In har ya nemi magani kuma, to daga nan duk mai abin da zai yi sai ya je ya ci gaba da yi. To amma kuma a ƙa'ida shine idan da har da gaske rashin lafiya ne yasa ya aje wannan aiki, kaga ba aje aiki ne ya kamata yi ba, sai dai ya tafi neman magani. Idan har ya samu ya warke, kaga ko da wani lokaci yana kan wannan aiki nashi, idan ma bai warke ba, ko da mutuwa yi, kaga daga nan sai a naɗa wani. Domin shi kanshi idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shi kanshi bai da cikakken lafiya, kuma tun kafin ma ya hau wannan mulki yake fama da ciwo, amma kuma a haka aka dinga tiritirin yawon kamfe har aka samu ya ci shugaban ƙasa. Kuma bayan ya ci shugaban ƙasar nan, lalle ya fita ƙasashen waje da dama domin neman magani, kuma har yanzu kanshi ma ba warkewa yi ba. To ta ya za a ce wannan wanda ke wa shugaban ƙasa ba, shugaban jam'iyya kaɗai, shi kuma dan bai da lafiya a ce wai ya ajiye aiki sannan ya yi murabus kwata-kwata?
Kowa ya san wannan maganar banza ce, kuma wannan kawai kore shi ne aka kai tsaye, kamar yadda dai 'yan Kwankwasiya suka fito suka nuna farin cikin su a fili. Idan ba ku manta ba, jiya dai wani faifan bidiyo ya fito inda ya karaɗe kafafukan sada zumunta, inda ga 'yan Kwankwasiya sun fito suna murna suna jin daɗi na irin abin da ya faru da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin menene? Kowa ya san Abdullahi Umar Ganduje ya yi ma mai gidansu wulaƙanci Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin a lokacin da yake mulki a jihar Kano sai dai hana Kwankwaso shigowa jihar Kano. Gashi dai shi Kwankwaso kowa ya san shine sanadiyar da Abdullahi Umar Ganduje ya kai matsayin da yake kai a yanzu, domin shine ya ɗaga hannunsa a jihar Kano aka zaɓe shi gwamna sau ɗaya, sannan kuma aka zo aka zaɓe shi karo na biyu. Amma kuma sakamakon da ya yi shine har sai da ya samu damar da hatta Madugu ya hana shi zuwa wannan jihar Kano. To sai dai haka ne suka dinga gwabza rigima wanda har zuwa yanzu lalle ba su yi sulhu ba. To amma a yanzu haka tunda dai an kori shi Ganduje daga wannan jam'iyya ta Tinubu, kaga yanzu ya yi faɗa da mai gidansa na asali shine Kwankwaso, sannan kuma yanzu ya yi faɗa da Tinubu. Kaga yanzu ba shi da tsuntsu, sannan kuma ba shi da tarko. A ƙarshe kuma abin da zai biyo ba shine a kama shi, a ɗaure shi, a tura shi gidan yari, a manta da shi kwata-kwata. Domin shi ma haka ya ma babban malamin addini Abdul Shak Nasiru Kabara. Shi ma wannan malamin addini dan ya ce lalle ba tare da gwamnatin jihar Kano a wancan lokacin da Abdullahi Ganduje ke mulki, ya ce mu almajiransa kuma in Allah ya sa da ƙuri'a za su iya canza wannan gwamnati. To faɗar wannan abu da wannan malamin addini yayi, to lalle bai ma Ganduje daɗi ba. To sai diyar haka sai malamai suka shirya wata muƙabala ta ƙarya, aka fake da za a yi muƙabala, aka ce Shak Abdul Jabbar Nasiru Kabara lalle ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai diyar haka da aka yi wannan muƙabala sai aka ce lalle bai samu nasara ba. Ana ji ana gani jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji suka kama wannan babban malamin addini suka tura shi gidan yari, aka tsare shi, inda aka ci gaba da shari'a a wancan lokacin. Har dai a ƙarshe dai aka ce wannan malamin addini an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda tsabar san rai, kuma ƴan uwansa malamai su ne suka yi mishi hasada suka jefa shi daga cikin wannan matsayin da yake ciki. A ƙarshen dai yanzu wannan malamin addini yana gidan yari har yanzu ba a sake shi ba. Kuma shi kanshi Abba Gida Gida ana ganin lokacin da ya samu wannan mulki ana ganin cewar lalle zai sa hannu a saki wannan babban malamin addini da yake Abba Gida Gida ba dan goyo ne ba, ba dan mutunci ne ba, bai san abin da ya kamata ba, amma har yanzu bai sa hannu aka sake shi ba. Abin da zai baka mamaki shine yau a ƙasar nan tamu duk wanda ya fito zai faɗi gaskiya ko kuma ke kan gaskiya, za ga 'yan siyasan nan ba su tare da shi. Amma idan aka ce maka mutum boka ne, mushriki ne, wanda bai san Allah, bai ƙaunar manzon Allah, bai san malamin addini, azzalimi ne gaba da bayansa, to za ga 'yan siyasa nan sun ba shi kariya, sannan kuma ba su ba da gudunmuwa wajen kashe shi. Yanzu bari ka gani, idan lokacin zaɓe ya zo ta shekara 2007, za ga duk wani ɗan daba wanda ya gagari al'umma, wanda ke kashe jama'a ya kwashi dukiyarsu, za ga 'yan siyasan nan sun shiga gidan yari, lalle sun rubuta takarda sun sake shi domin ya fito ya taya su wannan zaɓe da za a yi. Amma irin waɗannan malaman addini wanda suke addu'a ƙasa ta zauna lafiya, sai ka ga su ba a taɓa sake su ba, an kama sun tafi gidan yari, lallai sun riga sun tafi. Domin dama duk wanda zaka ga ya hau mulki yanzu a ƙasar nan tamu mafi yawanci jahilai ne, 'yan boko, wanda da fataha bai iya ba. Akwai lokacin da wani malamin addini ya fito ya ce duk 'yan bokon ƙasar nan namu jahilai ne, ba su iya fataha ba. A wancan lokacin wasu suke ganin lallai kamar wannan malamin addini ƙarya ya faɗa, ashe kuma gaskiya ce ya faɗa. Kuna kallo a lokacin Namadi Sambo mataimakin shugaban ƙasa ne a wancan lokaci, ya zo karanta fataha bai iya ta ba. A wannan lokacin duk duniya ta ɗauka aka ringa cewa eh lalle magana da wannan malamin addini ya faɗa yanzu ta tabbata gaskiya. Gashi mataimakin shugaban ƙasa guda wanda kwara shugaban ƙasa zai mutu yau lalle shi ne zai gaje shi, to amma kuma bai iya fataha ba a matsayin shi na musulmi, wanda a wancan lokacin wasu sun ringa cewa to lalle kwanda Goodluck da Namadi Sambo. To kaga dai abin da ake tsoro kenan. To kaga duk abubuwan da manyan 'yan siyasa nan suke yanzu a ƙasar nan tamu, kaga ba gaskiya suke so ba. Amma yau idan har ana son gaskiya, to lalle wannan malamin addini da aka kama shi aka tura shi gidan yari, to lalle ya kamata a gaggauta sakin sa. Idan ma ba a sake shi ba, to sakayya Allah ce za ta fara zuwa tun a duniya. Kamar yadda kuka ga yanzu an kori da Abdullahi Umar Ganduje, shi ma yanzu abin da zai biyo baya, ko ya Tinubu ya sa jami'an tsaro su kama ɗan ƙwal uba a tura shi gidan yari, ko kuma Abba Gida Gida ya sa a kama shi, shi ma tura shi gidan yari, domin a tuhumar Ganduje da laifuffuka da dama wanda ya a jihar Kano na cin dukiyar marayu da dukiyar manya-manyan 'yan kasuwa da sauran jama'an gari. To wanda shi kanshi idan har yanzu wannan aji aiki ya tabbata ya aji aiki ko ba bashi wani mukami a gwamnatin Tinubu ba, to lalle gidan yarin nan da ake leƙawa shi ma sai.
Sai ya leƙa ya ji irin abin da ake ji. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sha ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan kuka.